Masu kallo da sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tsaro da Al'umma. Shirin Tsaro da Al'umma shiri ne da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja ta ɗauki nauyin kawo muku, inda shirin ke mai da hankali wajen tattauna muhimman batutuwa da suka danganci tsaron ƙasarmu Najeriya, inda muke gayyato muku ƙwararru masu fashin baki kan al'amuran tsaro da ma jami'an tsaro idan lokaci ya bamu dama domin tattaunawa kan dukkanin maudu'an da za mu ɗauko. Yau ma dai kamar kullum Basira Abdul Gabdo Tongo ke farin cikin kasancewa a tare da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika domin gabatar da shirin na gayyato muku babban baƙo wanda shi zai mana fashin baki akan maudu'i da za mu tattauna a kai, wato ba kowa bane face Honorable Hassan Sardauna, wato mai fashin baki kan al'amuran siyasa da ma wanda suka shafi ƙasa baki ɗaya, wanda da shi za mu kasance a cikin shirin. Barka da shigowa, ranka ya daɗe.
Malama Basira, tare da masu kallonmu da kuma ɗaukacin ma'aikatan ilahirin gidan talabijin na Tozali International. Barkanmu da yamma, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To na kai ke masu kallo da sauraro, da Honorable Hassan Sardauna za mu kasance. Da fatan za ku gyara zama kana ku ƙara sautin akwatin talabijin naku domin jin yau shirin kan wani maudu'i za mu tattauna. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗaura kai tsaye, a dakace mu. Madalla masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kamar yadda kuka ji na faɗi a gabatar da shirin, za mu tattauna ne akan muhimmin batu wanda ke cewa shin gwamnatin tarayya tana abin da ya dace wajen ganin ta daƙile matsalolin tsaro da ke addabar ƙasarmu Najeriya? Shin matakan da take ɗauka suna kan hanya ko kuwa har yanzu akwai gyara da giɓin da ya kamata a ciki? Kan wannan maudu'i za mu tattauna kai tsaye. Honorable Hassan, ka ji batu da za mu tattauna a kai. Shin a naka mahangar, wannan gwamnati tun farkon hawanta zuwa yanzu tana kan tsari na ganin ta daƙile matsalar tsaro da ke addabar ƙasarmu Najeriya?
To, na farko Malama Basira, sai kin san akwai abin da wata kalma ɗaya da marigayi Firimiyan jihar Arewa ya taɓa faɗi. Ba ka iyawa, ba ka gamawa, kuma ba a yaba ma. So shi shugabanci haka ya kunsa wayannan abubuwan guda uku. To ɗaya daga cikin abubuwan nan irin sun yi tasiri a ko suna tasiri a rayuwar kowace irin gwamnati. Kasancewa dole ne ka munana ma wani, dole ka kyautata ma wani. To amma abin da ya kawo abin da me yake take suna dila take cewa an ji ba rami me ya kawo rami. Shine ya kawo wannan zancen da kike magana. Saboda muna cikin wani hali wanda dole ne sai ka yi maganan zancen tsaro in dai kana son ka yi magana a halin da ƙasar nan take ciki. Idan ban manta ba, ko mako 2 ba a yi ba, gwamnatin ƙasar Amerika ta shi shugaban ƙasa ya fito ya ce hare-haren da suka kawo wa Najeriya addaban 'yan ta'adda a sassa daban-daban na arewacin Najeriya ya kawo ƙarshen ta'addanci da shauransu. Saboda haka har ma an ce sun tattara inasu inasu sun koma ƙasar Amerika. To amma da yake ba nan gizo take saƙa ba, suna faɗin wannan yana faɗin wannan magana, sai gashi ƙungiyar Kiristoci ta Arewa ƙarƙashin jagorancin shugabanninsu sun fito sun ƙaryata, sun ce ba abin da aka yi. Hasali ma a wasu wurare irin kamar a ƙarin ko yawaitar ta'addanci ake yi. To a wancan lokacin da ta shuɗe, gwamnatin da ya shuɗe na marigayi shugaban ƙasa sanan wannan Muhammadu Buhari, an siyo makamai manya-manya idan baki manta ba. Ciki har da irin jiragen nan masu suna Super Tucano. To abinda ban sani ba shine a jiragen nan suna nan a Najeriya ko babu. To amma abinda yake bayyane a kwanan nan, yadda kamar wata 4 zuwa yanzu, musamman ma wata 1 da ta wuce zuwa yanzu, hare-haren da ake kai wa 'yan Boko Haram, ISWAP da 'yan ta'addan daji a Ɓangaren arewacin Najeriya ta yamma, irin ba ƙaramin ma'ana tasiri yake ba. Domin idan baki manta ba, kwanan baya an sace wani tsohon rita soji, a Janar Abubakar Rabe, kuma hannun ma 'yan ta'addan Allah ya mai cikawa. To kin san an kwato matarsa bayan kwana 2 ko 3. To a cikin wannan harin, in kika duba irin yawan mutanen da hare-haren da sojoji suka yi amfani da shi da jiragen sama da duk abin da ya kamata sun yi amfani da shi har suka ɗauko ita matarsa suka dawo da ita. To me nake so in ce, wa Najeriya a halin da take ciki a dabaibaye take da ISWAP, Boko Haram, banditry, wato masu sata da kuma fansa, su ma 'yan ta'addan daji ne. Akwai Lakurawa, akwai Mamudawa, akwai Ansaruddin, da kuma ma yanzu wai akwai wani wai sai malam. Kwanan nan su kuma suka bula a jihar Kebbi. To koma menene, idan kika yi kudu maso arewaci gabacin Najeriya, wato ƙasashen Ibo kenan, akwai IPOB da ESN. To ita wayannan IPOB da ESN su ƙungiya ce mai rajin neman kaddamar da ƙasa ƙasar Biafra. A wannan su kuma kowa ya san cewar wasu mutane ne wanda an san su, amma saboda gata, kin san an ce ma mai uwa a murhu bai cin tuwon sagaya. So sun shi shekaru da shekaru suna halaka mutane, suna abubuwan da suka dama, amma ko suna ba su da shi, sai dai irin wanda suka kai hari unknown gunmen ko. To ban san yadda za ku fassara shi ba a matsayin ku na Hausawa. To amma dai duk mun san wannan. Ita kudu maso kudancin Najeriya ta yi fama da irin 'yan fasa bututun mai da shauransu, irin su Delta Force da makamantansu, lokacin su Asari Dokubo, su Tompolo da makamantansu. Yau wasu ma kusan su biyan duk sarakuna ne. Sai in kika dawo kudu maso yammacin Najeriya, su ne wanda muke sa ran akwai zaman lafiya, amma dab da gwamnatin shi marigayi Muhammadu Buhari zai kare, an yi Sunday Igboho, wanda yake rajin neman ƙasar Oduduwa, wadda yanzu ya koma yana da wata ƙungiya ko Enunne ko Ekunne ake ce mata, tana nan tana fatattakan Fulani a cikin dazuzzukanta, ko kuma da dai 'yan arewa da aka gani a ce musu 'yan daban daji ne ko 'yan ta'addan daji ne. To a mu a hangenmu, ita hukumar tsaro ta kowane ɓangare, ce min soja ne, ko na sama ko na ƙasa ko na ruwa, ce man ɗan sanda ne, ko jami'an farin kaya ne wato DSS, ko ma civil defense ne, duka suna ƙoƙarin da su ya kamata su yi. Abinda mutane ba sani ba shine, a bincikenmu da muka fahimta da ƙarshe, za ka iya gano cewar akwai rashin wadatan makamai a hannunsu da kayan aiki. To kuma a yaƙin nan da ake yi na wannan lokacin, yaƙi ne da yake da haɗari, domin ya shafi sunkuru, domin kana faɗa da wanda baka san shi ba ne, kana neman mutumin da ya san wuri ne, kai baka san wuri ba. To wannan irin a da a baya su ne muke cewa irin me ake ce musu, 'yan sunkuru, faɗan sunkuru. To wayannan ko ba 'yan faɗan sunkuru ba ne, sun zo wannan yana da'awar addini, wannan yana da'awar wani abu daban, wannan ɓarawon mutane ne, da ƙarshe ya zama ɗan ta'adda, domin yakan shigo gari ya ƙona mutane, ya kashe mutane, ko ya zo ya ɗan daɗi bindiga ne ya tsaya bakin titi ya harbe motoci da shauransu, ya ɗebi na ɗebewa ya yi daji da su, sai yawa to makamantansu. To abin da nake so ki sani shine cewar jami'an tsaron Najeriya sun yi kaɗan a halin da ake ciki. Shi yasa ma idan kika duba gwamnatin nan na Ahmed Bola Tinubu, ta yassare ma jihohin Najeriya a yi me a kafa 'yan sandan jiha, wato state police kenan, wanda na san bai fi mako 2 ba da aka sahale aka yarda aka sa hannu.
Amma to a naka ganin, kana ga irin kafa 'yan sandan jihohi zai taimaka wajen magance matsalolin tsaro da muke fuskanta a Najeriya?
Ƙwarai kuwa.
Ta wani fuska kenan?
Thank you very much, Basirat. Idan kika je ƙasar America ko Ingila, akwai federal, zaki ji federal agent. Wato shine federal police. Sannan akwai state police, irin 'yan cikin jihohi. Bayan haka ma yanzu ina son ki san da kamar America suna da mayoral police, har da county police. Bayan jiha kenan. Kin ga akwai mayor, kamar a ce senator.
To ba ma sanata ba ne, magajin gari kenan. Ai in kin san akwai wani Mamdani ne ko waye na ƙasar America nan, ɗan asalin ƙasar Iran ko mahaifiyarsa 'yar Indiya ce, wanda musulmi ne, ya ci kujerar magajin garin New York, idan baki manta ba. Ya ce sai ya kama Netanyahu in ya taka ƙasar America kuma ya zo jihar New York. Shi kuma shugaban ƙasa ya ce alal sitibiri ba za a yi haka ba. Amma saboda da aka ke ta hira da masana da kuma manyan masu fashin baki na duniya, sun ce zai iya saboda yana da 'yan sandansa da ake cewa mayoral police. Yawa, to saboda haka ƙarƙashin ikonsu suke. To idan na dawo maganan tambayan da kika yi min, ai ban ansa miki ba, wani abu nake buɗa ma miki. Abin da yake akwai shine shi ɗan sanda na jiha, shi ai ƙarƙashin dokan jihohi zai abin nan. Amma ya zamanto irin 'yan sandan tarayya, wato federal police, su ne za su zamanto su suka kafa dokoki, su suke sa musu ido, su suke gudanar da su, suna kallon yadda ake. Akwai a cikin jadawalin abin da ya kafa su, idan da kin karanta, akwai abubuwa mataki daga 1 zuwa kusan 10. Irin an ɗaure a san a bikin san abin da mutane ke tsoro shine gwamnoni za su yi amfani da su ko wurin zaɓe ko wani muradu. To amma su 'yan menene su gwamnonin irin ɗaurin tantam yadda ba ruwansu da su, kuna da umarni za abin da ya kamata, dokoki ne wanda su 'yan sandan ba za su iya yi ba. Shi ma akwai inda yake da gajarta, ma'ana irin ba zai iya kai ga samun biyan bukatansa ba. To amma kuma menene, ai in ka kin ce min ana za a yi amfani da su, su na tarayyan ba a yi amfani da su. Ni da Najeriya ce ke
irin ba nan gizo take saƙa ba, duba da cewa jihohin Najeriya irin ƙarfin su ya bambanta, akwai masu ƙaramin ƙarfi, akwai kuma masu irin kuɗin shiga mai yawa, wanda kuma aka ce 'yan sandan jihohin nan kula da su kacokan ya dangana ne ga gwamnatin jihar, kama da komai, uniform nasa, albashi da duk abin da ya dangance su.
Wannan haka ne.
Baka ganin akwai gazawa a wani ɓangare wanda zai iya kawo cikas?
Ba wani gazawa.
Shin gwamnatin tarayya za ta tallafa musu?
Rabonki da ki ji wata jihar da ba ta iya biyan albashi tun wani shekara?
Eh, gaskiya an jima.
Tun da gwamnatin nan ta hau, babu gwamnan da bai iya biyan albashi.
Ba ƙarin nauyi ba ne ga gwamnatin jihohi?
A'a, abin da ya faru shine an cire kuɗin tallafi na mai. Aljihun wa suke tafiya? Aljihun ki ne? Aljihun gwamnoni ne. Gwamnan Adamawa ko Sokoto ko Kano, inda yana samun 10 biliyan, yanzu yana karɓan biliyan 50. A shekaran jiya gwamna na da na fito jiharsa yake faɗi sun yi aiki wajen guda 1,500 da 'yan kai. Kuma an akalla ya kashe abin da bai gaza naira biliyan 900 ba. Da kin taɓa jin ana lissafin biliyoyi irin wannan? To abin da nake so ki sani shine yanzu ba gwamnan da ya taɓa korafi akan kuɗin albashi. Saboda me? An cire kuɗin tallafi. Bayan an cire kuɗin tallafi, an ƙara kuɗin haraji. Da yadda kuma tsarin kuɗin harajin suke shigowa lalitar gwamnati directly. Sannan na uku, an zo da wani sabon tsari na kamfanin man fetur na ƙasa, yadda babu yadda za a yi a yi ma walagigi a cikin tsarin. Dole ne kuɗin kawai da ba a bincike, wato auditing ma'aikatar NNPC, wato kamfanin man fetur na ƙasa, amma yanzu ana yi. Saboda haka kuɗin su direct irin suke shiga lalitar gwamnatin, asusun tarayya. To ba nan ma ba kawai, a'a, daidai da wannan ɗan rigiman da aka yi na kusan kwana 100 da wani abu a duniya, a ƙasar Iran da Amerika da Isra'ila. Ai gangan man fetur tun daga dala 40 da wani abu ta tsallako ko 60, ta hayo yadda ta kai 115. An kuma yi kwana a lalace kwana 60 akan wannan. To wannan kuɗaɗen da aka samu a wannan ɗan tsaikon ya fi na shekara 4 ko 5 na gwamnatin da ta shuɗe, domin babu kuɗin. Wancan a lokacin ma ana hako man fetur ne a nan Najeriya wajen a kusan dala 127. To idan ka sayar da ita dala 28, wanda kuma an yi wannan lokacin, kin ga dala 1 ne kawai kika samu riba. Ko ma ki sai da akwai lokacin ma da kasuwan ta tsaya cak ana ciwon corona, yadda aka yi wata 9 duniya tana tsaye kamar wata. Aka waye gari aka wuce wannan. Yau ya kasance kafin gwamnatin marigayi ta ƙare, ina jin jihohi da ba sa biyan albashi sun kai 27.
Sosai.
Jihohi ko tara ne ko wani abu kawai suke iya biyan albashi.
Akan lokaci.
Wanda biyan albashi ya kai gwamnoni suna alfahari in gwamna yana iya biyan albashi. Yau ko a'a. Ai duk inda suke kuɗi ne, gidan naira ne yanzu.
Kowace jiha,
Kawai abin da muke nema, idan aka yi wannan, me kuke ce mishi, 'yan sandan jiha, to a yi ƙoƙari a bawa kamar yadda kotu koli ta bayyana ta baiwa ƙananan hukumomin cin gashin kansu, wato local government autonomy. To ya zamanto kuɗaɗen nan suna yawo. Malama Basira, idan ke ce shugabar ƙaramar hukuma, ai na ga Tongo a sunanki.
Sosai.
Ƙaramar hukumar Tongo a yau babu jihar da ƙaramar hukuma da take karɓa ƙasa da naira miliyan 500.
Amma akwai masu ƙorafin cewa suna ne kawai an saka local government autonomy, amma ba wani batun cin gashin kai.
Alhamdulillah, ina jiran ki ki zo nan wurin. Wannan shine kiran yanda dama zan yi. Domin irin matuƙar ba za a tsaya a dage a barwa ƙananan hukumomi kuɗinsu ba. Shi yasa na ce idan kina shugaban ƙaramar hukumar Tongo, za ki iya samun kuɗi da bai kasa miliyan 500 ba. To ina son tabbatar miki, ki samu miliyan 700. To ke mun bar miki naira miliyan 200 da babana ya mutu, da matana tana asibiti, zan aurar da 'yata, mota ta kafa ta karye, malami na, karuwarsa,
Duk dai ƙananan matsaloli,
duka wayannan da satan da duk za a yi, mun bar muku je ku ci hada albashi 200 Sun isa.
Miliyan ɗari huɗun duka a je a bushasha da su.
Nan miliyan 500 a zo a yi aiki. Idan aka yi aikin naira miliyan 500 a kowace wata a jihar, a ƙaramar hukumar Tongo, sai ya zamanto karki manta suna da kasuwanni, suna da wasu hanyoyin kuɗin shiga. Wallahi tallahi a shekara kin ga za a yi aikin naira biliyan 6 da miliyan 600. Ni na san kin fi ni sanin cewar Tongo yadda take sai ta canza kala.
Gaskiya.
So wannan shine sai gwamnoni sun ƙara imaninsu, sun rage haɗamansu.
Buri da haɗama.
Dama ai haɗama ce.
Haɗama ce gaskiya.
Yawa. Kuma shi wannan abin iya yawa rashin imani ne. Domin alamu ne na rashin tausayi.
Gaskiya zai iya shigowa.
Rashin tausayi in yayi yawa to imani na gushewa. So gwamnoni sai sun ƙara, kuma sai 'yan Najeriya sun gane shugabannin ƙasa suna baiwa gwamnoni kuɗi, ina kuɗin su ke tafiya.
To abin da ba suka gaza ganewa, sai kaga an ɗauko laifin kacokan an dangana shi ga gwamnatin tarayya.
Shi yasa ne ce miki a dama ai ita gwamnatin tarayya, ai gwamnati murhu uku ne, da murhun tarayya, da na jiha, da ƙananan hukumomi. To abin da suke tsoro, aikin sayar da suke juya shugabannin ƙasa. Ko ke ce kika zama shugaban ƙasa, ba abin da zaki yi matuƙar gwamnonin nan ne.
A'a, Haka ne ko?
To ai magana, ai doka ta canza ne?
Doka ba ta canza ba, amma Ok, wato taron dangi ake yi.
Rana ɗaya za mu haɗu mu yi maganin ki. Mu karanta miki Ai ƙarfin ya wuce over.
Wato sarkin yawa da ya fi sarkin kaɗan.
Akwai gwamnan da aka ce yana gaya ma wani abokinsa, wane a garin nan, a jihar nan, daga Allah sai ni.
Duk tsatsauran ra'ayi.
Saboda ƙarfin mulki.
Ƙarfin mulki da yake da shi.
Kuma ai akwai wasu abubuwa da suka bayyana a baya ai. Ko kin manta ne? An fa yi COVID-19 a Najeriya nan.
Akwai su ko da dama.
Ko in ɗan tuna miki ne?
Ina sane da shi.
Yayanmu da yake ɗaure a yanzu a hannun ICPC. In kin san irin ƙarfin mulkin da ya gwada, duk ya toshe mana hanyoyi. Da Kanawa da Katsinawa da Sakkwatawa, ba ku da inda za ku shigo ta hanyar jihar Kaduna.
To Allah dai sa mu dace.
But amma zamani riga ne. Shi yasa na ce miki ƙarfin gwamnoni.
Kowa da irin tasa.
Gwamnoni su dubi Allah, su ji tsoron Allah, su taimaka su sake ma ƙananan hukumomi kuɗaɗen su. Kuɗaɗen ƙananan hukumomi su kuma su san abin da ake yi. Akwai wani labari da ake yi akan teburi, wata jiha irin gwamnan su ya sake musu kuɗaɗe, sun fara kashewa. To jihar tana da kusan, ina jin ko ƙananan hukumomi 20 da nawa ne. To sai ya zamanto wannan ƙananan hukumomin da gwamnan ya sake musu wannan a kwanakin, sai ya zamanto kowace wata suna yin adashin kowa miliyan 50.
Su ƙananan hukumomin.
To sai ɗaya ne bai shiga ba ciki. To baran baki, ba zan faɗi sunan yadda wani zai ce kaza ba ne. Idan ƙananan hukumomin guda 21 ne, sai guda ɗaya ya fita. Kin ga 20 kenan. To in kika tara miliyan 50 50 sau 20, nawa kika tara? Naira miliyan 2,000, 2 biliyan naira. To kowane ciyaman abin da zai iya Zai kwasa kenan.
Zai kwasa.
Kin ga ko Allah bai kai abin nan ba, in dai adashin nan ya zagayo, shi ya fita da fitansa.
Ikon Allah. Allah dai kyauta ya iya mana abin da babu Na Honorable, mu dawo kan batu da muke tattaunawa.
Amin ya rabbi.
Duba da cewa an ware maƙudan triliyon kuɗi a ɓangaren tsaro, amma har ila yau sai kaga al'ummar Najeriya na ƙorafi da kuma matsalolin tsaro sun ƙi ci sun ƙi cinyewa a wasu yankuna. Shin kana gani ina ne ya kamata a inganta wanda ba a yi ba, ko in ce wani gibi ne ya kamata a cike wanda ba a yi shi ba, wanda har yanzu ba a cimma gaci ba yanzu a ɓangaren tsaro?
To Basirat, akwai wani abu ɗaya.
Na'am.
Shi manzo sallallahu alaihi wasallam da yake bayani wanda ya zalunci da wanda aka yi zalunta.
Duka a taimaka musu. Sai sahabbai suka ce, ya Muhammad, ta ina za mu taimaka mutumin da ya zalunci? Wanda aka zalunta mun san yadda za a yi taimaka mai shine mu kwato mai haƙƙinsa, kaza da kaza. To shi kuma wannan ya ce ku yi mai hukunci. Ma'ana a Najeriya ɗaya daga cikin matsalolin da muke ciki, Basirat, babu hukunci. Idan da ana hukunci, mai laifi a yi mai hukunci, to mutum ne ya zama aka ce ɗan ta'adda ne, ɗan Boko Haram ne, ya tada bama-bamai a wurare sun kai guda uku ko huɗu, sai aka waye gari kwatsam, ko bai gane ba, an yanke mai hukunci a nan garin shekara 20.
Ya faru.
To kai sai ya zamanto wanda ya sace akuya zai wuce irin, ko kuma ya fito jogin da safe, sai aka kama shi cikin turmutsutsu, sai aka haɗa shi da barayi.
Da ke na faruwa.
Ba na son faɗi wani gari, akwai wani wanda aka je bursuna aka gan shi da shekaru masu yawa, ya ce kawai ya fito da safe yana irin motsa jiki ne aka kama shi.
Aka haɗa shi.
Ɗaya ma kwanan nan daga nan jihar Rivers, yana ɗan shekara 14, yanzu shekaransa 11 a bursuna, sannan ya fito, su duk sun ɗauka ya mutu. Dalilin wannan uwarsa ta yi ciwon zuciya, ubansa ya yi ciwon zuciya, kawai sai yan uwansa aka bari. Ko da ɗan uwan nashi aka kira shi ya zo, bai ma gane shi ba. To abin da nake so in nuna miki shine abin da hukumar gwamnati ta kamata ta yi shine ta sa ido. Shi Bahaushe yakan ce sa ido sana'ar banza, ba sana'ar banza ba ne.
Sa
ido shi yasa kika yi karatu kika kawo wannan matsayi. Sa ido yasa zamanto kina da kima. Sa ido yasa zamanto irin iyayenki na alfahari da ke. Haka ni haka kowa. So sa ido ba sana'ar banza ba ne. Abin da muke magana shine kula da kaya ya fi ban cigiya. Ai a Najeriya ne na kike ganin wani abu da zaki sha mamaki, wa take suna Basira. Idan kina zanne, in kina da mota, akwai inda kila aka ce ba a yin parking, ma'ana ba a tsayuwa. Idan da zaki zo ki tsaya a wurin kina ta ƙoƙarin kokanto me ya kamata ki yi, ko da wani kina so ki ga wani wanda zai miki magana babu, kina ɗan tsallaka kar ki ɓoye, kar ki nisa ki ɗan ɓoye, za ki ga mai sa irin ankwa irin a tayanki ko kin laifi ya zo ya tsaya ko kuma yana sace tayanki. Wai maimakon a ce a'a kar a yi laifi, ɗan Najeriya burinsa a yi laifi sai ya kama ka domin ka bashi wani abu. Kuma idan ka bashin nan ba wai zai kai ma hukuma ba ne, aljihunsa ne. Shi yasa kika ga irin ita harkan tsaron nan tana da haɗari idan ana magananta. Ta shafi mutane da yawa. A yau a harkan rashin tsaron nan da ake magana, a cikin harkan Boko Haram ko wannan ta'addancin na sace mutane, akwai malami, akwai jami'in tsaro, akwai ma'aikacin lafiya, akwai kai, akwai har da baki ta ai tun to ai akwai mutumin da aka ce ya yi limanci, an je da daddare aka zo aka yi artabu da barayi, sai gashi an waye gari ashe yana cikin wanda aka kashe.
da
Ya yi limanci da rana. So abin da nake so ki gane shine shi wannan harkan ya zamanto ba ka iya cewa ga iya wanda yake ciki. Shaidan kawai in ma ka matsa sai dai ka shaida kanka. Yawa. Amma mu abin da muke addu'a shine Allah ya kawo mana ɗauki, duk abin da zai faru kada ya fi ƙarfin mu. Allah ya kawo ma gwamnati ƙarfin da bata tunani ta wurin yakan waɗannan mutanen. Amma zan tambaye ki zan ko kuma zan ga kai ku ba a tambayan ku ko kuke da daman ku yawa to.
Ana tambayan mu in ya kama, Amma in ya kama.
To shi tun da kike daga faruwan wannan abin zuwa yau, an kama an kashe manyan sojoji, ciki har da kwana-kwanan na ce miki Janar Abubakar Rabe, akwai Janar Alkali, akwai Janar Uba na kwanan baya, akwai wanda aka kashe su, sannan akwai wanda ma kama su irin su Janar Tsiga da makamantansu, dukansu da wani mutumin kudu duk na gani wani air vice navy ne ko air vice marshal, duka an kama su a daga baya. Wasu kuma wanda kika sani daga lieutenant colonel zuwa colonel sun taka bama-bamai a yankin arewa maso gabas nan sun mutu. Wa'annan mutanen yanzu kaman wancan na Uba ɗin, bari mu kawo ki. Kina tuna cewar an ce har ya yi share location ɗinsa?
Haka ne.
To ina yake? Kin ga wanda ya ga gawansa? Kin ji wanda ya ga gawansa? To me ya faru? Ma'ana akwai mutanen maciya amana cikin tsarin.
Sosai, shine abin
So saboda haka idan za a iya gane, akwai lokacin da aka gano wani jami'in tsaro a cikin asusunsa akwai kusan naira miliyan ko 30 ne ko nawa. Wannan mutumin mai igiya biyu ne. Kin saurari wani audio da wani ɗan ta'addan daji yake, billahi laji la ilaha illa huwa, wa'annan mutanen nan gwamnati ce take ba mu bindigogi da waye da sauransu. To ko ba gwamnati ba ne, sai zamanto akwai amura, ban san ko kin san amura ba, mai kula da abin nan ɗaki ko kuma tandun makamai. Idan soja zai je aiki da yamma, shi yake zaune a wurin, sai ka yi signing Ka ɗau bindiga da albarusi, sai ka tafi a baka, sai a yi, ba a kuma ƙara signing sai ka dawo da su. Don ki san da wannan magana. To sai ya zamanto da irin wannan mutumin aka kama a wata ma'aikata ta soja a ƙasar nan cewar yana sai da wannan soji ne. Aka kama ɗan sanda. An taɓa kama, kila lokacin baki girma sosai ba. Ban san gwamnatin Abacha ko kina da shekara nawa ba a ƙasar nan.
Ba ni da wayo.
To ina son ki san da cewa a cikin ko jihar Kebbi ne an kama mataimaki ko kwamishina ne na 'yan sanda, shine daban shugaban 'yan fashi.
Abubuwa da dama
To abin da nake so ki sani shine marigayi Abacha yana cewa duk wani abu da ya shafi na tsaro da ya wuce awa 24 a ƙasa, to akwai hannun jami'an tsaro.
Dumu-dumu.
Ta bakin Solomon, Barista Solomon Dalung, wai akwai hannun biri a miya.
Ko haka ne.
To wannan maganar da nake so ki sani, abin da zai sa tsaro ya inganta, sai ya zamanto kai da kai laifi za a hukunta ka daidai laifinka. Idan har akwai wanda a kin ga wasu abubuwa da suka faru a kwanan baya a ɗaya daga cikin kafofin yaɗa labarai na ƙasar nan, wanda yake na menene ƙara yancin ɗan adam ɗin nan, inda wani private ne ko Siman mu Haruna ne ko Abbas ne, aka dinga har kusan hauka cewa an bada labarinsa. To amma dai da ƙarshe kin ji yadda aka ƙare. Ya yi rashin da'a, ba ƙarya ba ne, amma azaban da aka yi mishi ko dan wuta iya wannan za a iya mai. Wannan ba hankali ba zai ɗauka ba. Idan ya yi kuskure, ya yi kuskure, amma ko da za a mai hukunci, ba irin wannan hukuncin bane ba. To abinda muke ƙoƙari mu ce a nan wurin, ko na ce a nan wurin, shine sai ya zamanto gwamnati za ta iya kare ma 'yan ƙasanta muradu ta irin kafewa akan yin shari'a, shari'a kuma a yi hukunci. Akwai wani tsohon shugaban hukumar NDLEA na ƙasar nan, ina jin something Lafiya yake faɗin cewar abin takaici, sai ka kama ɗan ƙwaya, ka kai shi kotu, ta mai hukuncin ɗauri, bayan wata 5 da ɗaurin rai da rai, ya kwaɗu da shi a kasuwan Tongo, abin nan sai ce, "Yalla ɗan ke daɗe, kin gane ni kuwa?" Saboda wani ya sake. To amma a nan ƙasan, bari in baki misali da jihar ki. Akwai lokacin da wani gwamna aka yi mai wani hukunci, aka kai shi bursuna, irin ya yi mataimakin gwamna, ya yi muƙaddashin gwamna, amma da ƙarshe sai aka ce an fitar da shi a bursuna, ba a san wanda suka fitar da shi. To yau kin ji wanda aka hukunta?
Babu shi.
To wannan shine ai in dai
mutum matsalar mu sashin shari'a ne, idan zai inganta laifuka ma za su ragu.
Wannan to me yasa na ce
miki ana hukunta masu laifi daidai laifin su, zai zama izina ga na baya.
To wannan shine abin da yake akwai. Ai hukumar soji tana da wani abu da ake cewa court martial. Sannan kuma akwai waɗanda su kuma laifi ba laifi ba sai a ce an sallami soja ko ɗan sanda. Wanda wayannan da ake sallaman sun iya bindiga, sun santa. In wannan ya haƙura, wannan ya haƙura.
Ba zai iya ba.
Wannan shine abin da ake dubawa.
Tunda an sallame su, ba su da aikin yi, ba su san ina suka dosa ba. Duk abin da ya tari gaban su za su ansa.
Idan dai Allah bai kawar da zuciyar mutum zai zama mutumin kirki ba, to komai yana iya faruwa. To abin da muke kawai ma Najeriya addu'a, irin abin nan da ake cewa Allah ya raba yaro da yari, ya raba da doki da kaska. Idan aka samu wannan, to za mu samu nasara.
Na'am. To Allah Ubangijin Allah ya ba mu nasara mu samu zaman lafiya mai ɗorewa. Har ila yau, idan muka dawo wani ɓangare, masana da dama da masu fashin baki irin suna gani akwai ƙarancin amfani da fasahar zamani a matsalolin tsaron Najeriya, duba da cewa irin idan mutum zai laifi ma gwamnati cikin 'yan ƙanƙanin mintoci a kamo shi, ina ga 'yan ta'adda da an san matsugunansu da daji da suke da inda suke, amma matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Shin a naka ganin kana ga akwai ƙarancin amfani da fasahar zamani a daƙile matsalar tsaron Najeriya?
To, ba zan ce a'a ba kuma ba zan ce eh ba.
Na'am.
Duk biyun suna tare. Na farko dai akwai abin da mutane ba sani ba. Idan da zan ɗauki wayan nan naki, in cire SIM card ɗin in jefar a teku, in sa wani SIM card a nan, za a kama ni.
Sosai, an ci gaba.
In ma ban ma sa ba, in an ga dama za a kama ni. Tunda dai an taɓa sa.
Sosai.
Amma za ki yi mamakin abin da kike faɗi. Wane ya yi an sace shi, an kasa tracking ɗinsa. Haka ne? Shine matsalan? To bari mu bambanta miki abin da na fahimta da kuma abin da na karanto. Amma duk da haka muna buƙatan jami'an tsaro su yi ci gaba da ƙoƙarin yin harkan fasahar zamani, kimiyyar za aiki da fasahar zamani wurin ganin an gano gurɓatattu masu aikin asha. Idan kika zo da sabon abu da ya shafi cyber crime yanzu haka, kuma na gamsu da shi, idan na karɓa sai na kai gabar majalisa.
Majalisa sannan ta yi mishi karatun farko, na biyu, na uku, sannan a tura wa shugaban ƙasa, sannan shugaban ƙasa shi ma ya duba, sannan ya sahale. In ya sa hannu, sannan a maida, to ya zama doka. Kila wannan yana iya ɗaukan a lalace wata 6. Shi ko mai yin ƙoƙarin yin barna, kutse, nan take su suke yin kayan su. A nan wurin sai ki rufe wayanki da Allah zai kawo su a miƙa musu wani abu kaɗan za su taɓa shi kenan sun buɗe wayanka ko da me kika rufe. To wani abin da ya bamu mamaki shine cikin irin mutanenmu da ake da su, akwai wani wanda aka taɓa kamawa. Yana babu da labarin cewar da daddare da aka ɗauke su, an yi doguwar tafiya, da daddare da aka zo za a ɗauke su, sai ya ga wasu mutane masu kaya kamar irin jami'an tsaro. Yanzu kowa na iya sa kayan
Kowa na saka yanzu, ai ta'addan daji ba shigen kayan soji ne da su ba.
Shi ɗin injiniya ne. Kuma injiniyan na wannan fasahar zamani ne, ICT. Sai ya gane waɗannan mutanen, wannan abin da ya ɗauko da kome abin da kuke ce jammer. Idan kika tashi tracking ɗin wayana, sai ya nuna miki ina Jos, alhali ina Sokoto.
Ikon Allah.
Idan ya nuna miki, a ɗaya daga ciki ma an taɓa shi ma haka, ko da aka yi ta tracking yana nuna Jos. Amma da aka tashi sako shi, sai aka sako shi, sai gashi yana magana a kan iyakan Najeriya da Nijar wajen Jibiya. Ina son ki fahimci wannan magana. So irin sai mutane sun gane wannan, su gane jami'an tsaro suna ƙoƙari, gwamnati tana ƙoƙari. Ke ai baki da wani na kariya ai idan kika sace, amma su suna da jammer, wato anti tracking. Ko me ka so ka yi tracking ɗinsa, yana iya nuna maka yanzu nan yana Lokoja, sai tracking ɗin ya koma maka yana Sokoto, sai tracking ɗin ya ce yana Kano, sai an jima ya nuna. To ke ina yake? Kin ga babu. Wannan sai mutane sun sani kuma sun ma jami'an tsaro adalci akan wannan.
A musu uzuri.
Kuma to yanzu kwanan nan, bai fi mako 2 ba, an nuno Bello Turji, ban san ko gaskiya bane ko ba gaskiya bane, yana riƙe da wata bindiga ana ce mata wai menene 24 SAW. Irin bindiga ce da kaɗan tafi AK-47, kamar AK-49 ce aka nuno ta, amma tana ɗaukan abin da machine gun take ɗauka, irin abin nan bel ɗin nan, harsashen nan masu bal, kuma ana iya sa mata magazine irin wannan ordinary magazine na AK-47 ko AK-49. To don girman Allah, mutumin da aka haife shi a Shinkafi, ƙaramar hukumar Zurmi, a ƙauyen Shinkafi, a cikin riga, ta ina ya gano wannan?
Gaskiya akwai ayar tambaya.
To shi wannan shine duka abin da yake bamu wahala. Abin da yake sai gwamnatocin da suka shuɗe sun daɗe suna cewa mun gano wanda suke ɗaukan nawainiya kaza. Mun gano abin nan, gafara sa ba ƙaho, gafara sa ba ƙaho. To wannan shine har yanzu ba a rabu da bukar ba, an harbe habu. Idan da za a yi gyara kaɗan, to wannan fasahan tana da muhimmanci. Ai akan je masu jiragen saman nan sukan fito su gane inda maɓuyar 'yan Boko Haram ko 'yan ta'adda, kowane irin mutum ko maɓarnanci yake. Ai amma menene nake ƙoƙarin in ce, irin sai ki ga mutane irin ba sa ganin ƙoƙarin su. To sai ya zamanto ƙasashen duniya da suka ci gaba ba ko da yaushe suke saida ma mutane albarusai ba fa. Sai mutane sun san wannan.
Na'am. Suna da lokacin saidawa.
Akwai lokacin da aka haramta mana sayan maka saida mana mukamai lokacin Jonathan. Ko kin manta ne?
Ban manta.
Ai hawan Buhari ne ya taimaka mana ya je dan negotiation aka dawo. Kuma ko wannan gwamnatin kwanan baya tana cikin matsalar rashin albarusai da shauransu da makaman zamani. Amma kar ki manta, mai bawa shugaban ƙasa shawara a ta harkan tsaro ya tabbatar wa duniya cewar an samu bindigogi da sun ɓace a hannun 'yan sanda ko jami'an tsaro wajen 100,000 da wani abu. Kin san girman 100,000 da wani abu kuma? So yawan sojojin Najeriya ma nawa ne? Ko yawan 'yan sanda nawa ne? To a duniyar da take ci gaba ko ta ci gaba ta yadda a yi daidai, abinda doka ta ce a duk al'umman da suka kai mutum 400 akwai ɗan sanda. A Najeriya abinda kiyasi ta nuna, United Nations Census sun tabbatar da ƙididdiga na Majalisar Ɗinkin Duniya, mun kai kusan 800 per head ɗan sanda. In kin tafi wani police station ɗin zai baki mamaki, sai ki ga ga bindigogi dukansu ba sa aiki, bai wuce bindiga biyu ba ko uku, sai dai ga ana riƙe da shi kawai yawa poster ne.
Ana riƙe da shi
Ina son gaya miki wannan magana. To kin ga dole ne sai mutane sun san menene abin yi, kuma sun ma gwamnati uzuri.
Gwamnati ita kuma sai ta yi kamar tana yi, domin idan ta tsaya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, to za a haifi ɗa mai ido.
To Allah ya haifar mana da ɗa mai idanun nan.
Amin.
To madalla masu kallo da sauraro, da fatan kuna jin daɗin yadda shirin tamu take kayawa, kana kuna jin daɗin bibiyan mu. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Ina 'yan kwalisa masu son ado? Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To madalla masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuka kama mu, kuna kallon shirin tsaro da al'umma wanda ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa kan shin matsalolin tsaron Najeriya gwamnati tana abin da ya kamata ko kuwa akwai inda ya kamata a gyara. Kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kaya kafin mu je hutun rabin lokaci, yanzu kuma mun dawo, shirin zai ɗora kai tsaye. Barkanmu da dawowa, Honorable.
Barkan ka dai, Hajiya Basirat.
Na'am, to kafin mu je hutun rabin lokaci ka yi bayanai da dama, yanzu kuma mun dawo za mu ɗora. Shin a naka mahangar wani rawa ya kamata gwamnatocin jiha da ƙananan hukumomi su taka wajen ganin irin an haɗa ƙarfi da ƙarfe an rage matsalolin tsaron Najeriya, ko da ba a daƙile ba, a ga an rage shi da kaso mai yawa?
To, kin san duk abin da aka ce ya farko wata ran zai yi ƙarshe.
Sosai.
Saboda haka wannan rashin tsaron sai wata ran an waye gari babu. Idan na baki labari tarihin America, ta kai kan sama da shekara 100 ana yaƙin basasa. Amma yau tana ɗaya daga cikin ƙasashe, ko kuma ita ce ƙasa mafi ƙarfin iko da ake tutiya da ita ko kuma take buga ƙirji a bayan ƙasa. To, me nake ƙoƙari in ce shine irin wannan tsaron da ake magana, lallai hakikatan idan jihohi suka ba da gudunmawar da ya kamata, wallahi Basirat, za a samu sauƙi fiye da za a ma iya ma abin ya zo ƙarshe.
Kamar wasu gudumawa jihohin za su iya badawa?
Shine su baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu. Kuma wannan harkan ɗan sandan da na jiha da aka zo da shi, ya zamanto lallai hakika an yi amfani da shi wajen ganin an daƙile harkan tsaro. Bari in baki misali, idan kina mutumin Sokoto, ke 'yar Illela Local Government ne misali, ƙaramar hukumar Illela. Idan ƙaramar hukumar Illela za ta samu kuɗaɗen da shiga da ya kamata a basu daga lalitar gwamnatin tarayya, mutumin da yake da wayo kamar ki, kika iya baro garin ku kika zo garin nan, ko kuma kika tashi a garin nan, nan kika tashi, ina tabbatar miki da cewar za a baki kwangila. Kwangilan da za a baki, ina so ki san da cewar zai yi sustaining ɗinki wato har ƙarshen shekara. Ba ruwanki ma da shiga Sokoto, sai in kin je ki sai kaya masu tsada irin wannan lesunan da kika sa, ko kuma agogo, ko kuma irin wannan me yake da suna wayan da kike. Amma za ki zauna a comfortable cikin rufin asirinki da shauransu. Domin idan kika a wayanki za ki iya zuwa a baki kwangilan da bai kasa miliyan 10 ba zuwa 15. A ɗauka cewar a miliyan 10 zuwa 15 karo na farko a shekara an baki na miliyan 15, kin samu riba miliyan 3. A karo na biyu sai aka ƙara miki wato second quarter, kika samu miliyan 20, sai kika samu riba miliyan 7. A kashi zango na uku sai kika samu na miliyan 30, sai kika samu miliyan 15. Kila a zangon ƙarshe da yake nan ƙoƙari ake a tattara dan za a haɗa bayanan littafin ƙarshen shekara, a baki na miliyan 50. To idan kika haɗa abin da kika samu a shekara ɗaya, kila kina da abin da bai kasa naira miliyan 30 ba ko zuwa 25. To kila kina da yara misali, za ki biya 'ya'yanki, kin taimaka wa mijinki. Kila kina da 'yan uwa, 'yan uwanki wanda ba su da ƙarfi za ki iya taimaka musu. Motanki da kike hawa kila ma kin canza, za ki iya fentin gidanki, za ki iya duk wayannan abubuwan. Babu dalilin da zai sa ki bar Illela ki je Sokoto. Kuma ba ke kaɗai ba ne, kuna da yawa. Saboda haka idan aka je sai aka baki kwalbatin naira miliyan 30. A kwalbatin nan na naira miliyan 30, mai sai da yakuwa za ta iya zuwa ta sayar. Mai sai da mai da yaji, kin san shi ko? Zai zo ya saida. Mai ɗan wake za ta iya zuwa ta sayar. Mai rodi zai zo ya sayar. Mai siminti zai sayar.
Mai duwatsu zai sayar, mai yashi duka zai zo. Akwai ma irin abin da mai ɗiban ruwa na kwaɓa siminti da shauransu, duka za su yi ciniki. Shi saurayin da suka zo suka yi aiki a yanzu a lalace ba ka baka ba a aikin wuni ₦5,000. Idan ya je gida zai ɓoye ₦2,000, ₦1,000 ya sa a aljihunsa, ya ɗauko 1,000 ya ba mahaifinsa 500, ya ba mahaifiyarsa 500. Ita wancan 1,000 ta ƙarshe ta ko ta kwana ne. In ya fita ya je ya sha shayinsa da shauransu, ya ɗan garzaya gidan budurwarsa, ita ma ta ci ₦500. Ina son gaya miki ba shi da dalilin baro Sumaila ko Takai ya je cikin garin Kano, ballantana ya zo nan wurin Abuja, sai na zo babban birnin tarayya, wanda shine muke cewa rural urban migration, wanda shine ya fi haɗari. Mutum ya baro inda yake sani ya je wani gu bai san me zai je yi ba, kawai saboda gurin da ya fito ba daɗi. Ni ɗin nan a farkon hawan gwamnatin nan, bayan kusan shekara ɗaya, akwai inda na gani a jihar Yobe. Kin san tururuwa?
Na san tururuwa.
Ana haka ramin tururuwa, wallahi tallahi.
Sosai, na ga hotuna da videos ɗin.
Ana fito da hatsi, ana ta yawa, ana sheƙewa, sannan a je a samu abinci.
Saboda tsananin yunwa.
A wannan lokacin, in baki manta ba, tafasa ana sayan ta har da sai da ta koma ₦250 mu a Kano.
Haƙun.
Ni da na gani akwai wata shinkafa da ake ce mata menene da na ganta.
Ana dafa ta a ci ta haka ba maƙuli. Wata baƙa ƙirin mai datti karyayya.
Ita na sayi shinkafa buhu irin na 'yan turawan nan.
Na'am, foreign rice.
50 kg, 100,000 da naira 5,000, 105,000. Na saye ta ni ba sau ɗaya ba, ya kai sau biyar a gidana. Saboda haka na san azabar da na ɗanɗana, domin ai abin da ya ci a wai bai barin doma.
A'a, sosai ma.
So lillahi wa rasulihi, a wannan kwanan nan na sha mai naira 1,100 wajen biyar. Na kuma san kin san yau mai mota yadda ake. Da mota ta da nake hawa ₦11,000 ne, ta an ƙure maneji 12. Wannan tankin yanzu sai na kashe wajen 90,000 sannan in sha in cika mai. To ina son ki gane cewar irin idan aka yi abin da ya kamata, jihohi suka taimaki mutane, gwamnoni kenan, suka bar ma ƙananan hukumomi, suka sake musu mara, suka wala, wallahi tallahi ba abin da zai sa ciyaman nan take ana wani magana.
Mara.
Misali, ai kowane local government ta daɗe ne tana da ward manya guda 10. In sun wuce ne su kai 10, ba wanda yake sama da haka. Idan ka kafa misali kana da hakimi ɗaya ne a cikin garin, sai aka ce wani harkan tsaro ya taso, kawai za ki sa kwamiti ga ka sa ko mataimakin ko kai ne ma ciyaman, sakataren local government shine magatakardar kwamitin, uban tafiya shine hakimin gari ko sarkin gari. A yi members kowace mazaɓa, a fito da kowane mutum ɗaya, a fito da dattawa da matasa da shauransu, a yi kwamitin mutum kila 30. Duk inda aka san wani bako ya zo, a san wane ne wannan bakon. Amma irin za ka ga kamar ba an zo ma kamar ba a yi rashin tsaro ba. Domin dalilin da yasa na gaya miki, idan aka yi wannan kwamitin, ka ware wata miliyan 10 ka baza musu, kowa ya dan ji dumus. Duk wanda ya ga wani sabon bako a unguwanni, sai an zo an baki labari, kuma sai an gayyaci mutum. Ba irin halayen da muke da muna da wasu al'adu na ban tsoro, Malama Basira. Wannan al'adan shine, yanzu ni bako ne, idan na shiga garin Gutungo, sai na je irin fadar mai shayi, ana hira, ba in sa baki ba. Irin ina dan shan shayi na, nace a haɗa min Indomie, a bani shayi rabin gwangwani, a bani kaza a Nescafe, aka dan fasa min kwai guda biyu aka soya, aka ajiye min, ana hira muna abin nan, wasu suna dan zaune. In aka gama za a tafi, sai in ce wayannan mutum nawa ne? Ɗaya, biyun nan na biya musu, ba a san ni ba.
Ba a san ka ba.
Ina son ki gane wannan magana. Akwai wani dattijo da yake yawo a nan garin, ba zan faɗi yadda yake ba domin ƙila wani ya san shi. Na taɓa siyan, ya zo ya taɓa shan shayi, ina zaune, ce an biya ma, ya ce shi baya so. Kuma wallahi ban taɓa ganin inda aka sayi mai shayi ba, ni dai inda nake, ko wani abu ya karɓa, yana da kuɗi ke fitarwa ya biya.
Baya yadda a saya
Ba a yadda a saya mai. Ko bai gane wannan magana ba? To amma mu yanzu da in na zo na yi wannan, gobe da na ƙara zuwa na yi, jibi na ƙara zuwa, in zan tafi ila Sadiq na iya bi na.
Sosai, zai raka
Na wuni, ina gajiya, lafiya lau.
Ya fara kawo maka matsaloli, ba a ci abinci ba tun safe.
san ƙasan nan ba sai dai addu'a kawai. To kin ga halin da ake ciki. To saboda haka daga nan sai ki ga wane ne wannan mutum. A wata unguwa a jihar Kano, shekara Sheka, an yi wani abu wadda wani yaro mai kirki a matashi, irin ɗan kasuwa ne, Irin bai cika zama ba a unguwar. Amma duk sanda ya dawo, in zai fita, irin da ta duk majalisa zai an tsaya ya gaishe su, ya bada ɗan naira 5,000, 10,000, ana yaro kirki yaro. Matan unguwar a gidansa suke yawan cin abinci. Idan babu, a ɗan ɗauko spaghetti ce ko ɗaya biyu haka a bada, shikenan gidansa ta zama daba. Ran nan ana zaune, yana cikin mutanen da aka zo aka kama barayin mutane na daji, kuma ɗan asalin jihar Kano ne. Sun hamma nan ne aka dinga kama, yana bayanin cewar ai suna son su mai da jihar wani ɓangare can wajen hanyar Falgore ɗin nan ya zama nan ne headquarter na barayi da shauransu. Wanda kuma Allah ya sa akwai fikira da basira, tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje yana kai da komowa lokacin da shi sabon gwamna, sabon sarki Sanusi Lamido Sanusi, sai da suka establishing irin me ake cewa barikin soja. Yanzu depot da Short Service Commission nan suke training a cikin dajin nan, kemerori ko ta ko ina, ko kaza ce ta motsa suna kallon ka. To wannan ina son nuna miki cewar idan baka sani ba, wancan yaron da yake wancan fitan, ya zaki gane mai mugun hali ne? Sai ran da dubu ta cika, bincike ta kawo, sai gashi an kama shi a unguwa, kowa ya fara Wannan da yake kashe kuɗi kaza, waye waye da shauransu.
Ta mamaki.
Akwai wani mutum ya yi zamani a Makodi, ana ce mai Yellow, a lokacin marigayi Ali Kwara, maybe kin san Ali Kwara Dan Azare.
Na ji.
Irin yana ya kama shi, ran da ya kama shi mutane sun sha mamaki, domin yana da tirela sun kai biyu ko uku. Sannan duk sallah in dai yana gari, duk sallan asuba da shi ake yi.
To kaga ina
Amma ranar da dubu ta cika, kawai irin abin sai ban mamaki ai. To irin waɗannan abubuwan sai irin ƙananan hukumomi sun samu ƙashin an sake musu mara, sannan za a dinga samun irin waɗannan kwamitocin tsaron masu sa ido da shauransu, sai ki ga an yi abin da ya kamata.
An samu ci gaban da ake buƙata.
Wannan shine gaskiyar magana.
Tunda matsalar tsaro, idan aka samu rarrabuwa, kowa na da aikinsa daga grassroots, wato local government suna nasu role ɗin, state na nasu, matakin tarayya suna nasu, za a samu sassaucin da ake buƙata.
Wannan ko shakka babu.
To har ila yau, duba da cewa a matsalolin tsaron Najeriya, rashin aikin yi na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara haifar da wannan, ya ƙara ta'azzara. Shin me kake gani, me ya kamata gwamnati ta yi wajen ganin irin an sama wa matasan mu abun yi, ko kuwa an kawo wasu abubuwan da za su iya rage wannan matsala?
To, Malama Basira, rashin aiki dole ne ya zamanto ai ake ce the hungry man is the menene, angry man.
Angry man.
Yawa, wato duk mutumin da bayi da yadda zai yi shine Bahaushe ke cewa wanda bayi da shi, mai bashi bayi da shi, tunaninsu da wa barawo da ya zama ɗaya.
Da
Kawai ina za a samu ne.
Kawai shine tunanin.
Wannan shine gaskiyar magana. Shi yasa ɗazu nake cewa wasu mutanen da ake kora a aikin soja, kamar laifinsu bai kai a ce an kore su ba.
Sosai, akwai su da
Akwai gyaran da za a yi, ai mu 'yan adam ne.
Sosai.
Ba za ki ɗauki mutum daga matakin depot kawai, ko depot mutum ya je, ba ofisa ba, depot ya je wata 8 ɗin nan ko 6 ko nawa ne.
Matakan horar da mutum da
Idan aka gaya miki nawa aka kashe wa kowa cikinsu, daga kayan da suke sawa zuwa abincin da suke ci, da wannan training ɗin da suke zuwa, da albarusan da za a harba, da duk wani abu da za a yi, gwamnati tana kashe kuɗi, sai ga an waye gari an koyi mutum ɗaya Ranan tsaka ba wani dalili mai kyau.
An kori mutum.
To dole ne rashin aiki ya zamanto barazana. A ina ne kika je aiki rashin aiki bai zama barazana ba? Kawai sai dai tunanin shine ya kamata mutane su gane yawan digiri ɗin nan ba shine amfani ba yanzu.
Yanzu wasu da dama suna na ajiye da kwalin.
Akwai wani mutum mai magana wai ba certificate ba, certificate ko? In kin yi certificate sai ki yi certificate.
To ai ban ga laifinsa ba.
Yanzu akwai waɗanda na sani, akwai wata mata da na gani a ina binta a wannan harkan shafin yanar gizo ne kuke ce mishi ko?
Na'am, eh, a yanar kafar sada zumunta.
A irin gata kyakkyawa, gata ta zamani, irin ku dai haka kyalkyal, in gaya miki, irin ta gane dai kaya ba rayuwa ta shiga wani yanayi mara daɗi, amma sai ta koma tana ɗinka hijabai, tana waye, ta iya tela, tana ɗinki. Sai gashi ta samo yara, sai gashi yanzu ta zama multimillionaire kuke ce mishi ko?
Masha Allah.
Saboda me? Irin bata rena abin da yake ba.
Bata rena abin da take.
Ai matar shugaban ƙasa ta fito ta yi maganar masara.
Da ƙosai aka yi ca a kanta.
Ba a sai da masara da. Ba a sai da masara.
Ana sayarwa.
Ba a sai da ƙosai.
Duka ana yi.
Ƙuli-ƙulin ne yanzu haka a ɗaki na akwai ƙuli-ƙulin da na saya a wani gunan wurin 6,000 ne haka yake.
Duka fa ga su
Sai na ɗan buɗe sai in ɗauka sai in ɗan Ai ɗanɗano gare shi.
Ƙwarai kuwa, ko ni na sai ƙuli-ƙulin dubu biyar. Sosai.
Yar wata.
An ɗan ƙawata shi, ana ɗan sa mai barkono, ɗan citta da ɗan siga-siga da
Wannan shine magana. Ni na san wanda suke yin kuli-kuli da wasu abubuwa daga wata duniya mai ko wani ina ne ana kawowa a manyan store store ɗin nan na supermarket ana sayarwa.
Akwai shi a supermarket da manyan wurare.
Abin da yake akwai, mutane sai sun yarda da mai bature yake nufi da packaging. Packaging ba yana nufin ƙarya ba ne, a'a, ka inganta kayanka domin ka gan shi yadda ya kamata.
Haka ne.
Amma abin da mutane suke faɗi shine akwai lokacin da muke yara ana waƙa na wani babban hamshakin mawaƙi, wai irin yana akwai wani menene foda mai da tsohuwa yarinya ko. To shi akwai wani, in kika ga wasu mutane a sa'o'i na sai kin fita a guje, wasu nan ɗin gabaki ɗaya ba su da haƙora.
Ya zube.
To ai girma ba ƙarya ba ne.
Eh, girma ba ƙarya ba ne, amma wato kana packaging.
To amma kila idan kika gani ba za in an ce wane Yawa, ni ma packaging nake. Na samo ɗan naira 2,000 ɗina ko uku na tara, na je na siyo ɗan shadda na, na yi wanki, na yi guga, in kika gani yake ɗauka wannan Sardauna wannan Yawwa, alhali dattijo ya kai dattijo.
Ana cin daɗi ana Eh, kai ma fa ɗan 40 ne, kana 40s naka.
To dole ne a kan tsarin sai an gaya ma mutane sun gane gwamnati kaɗai ba za ta baki abin da kike so ba. Daidai da Amerika ta yi arziki ne da wasu mutum 25 suka gina ƙasar. Bi ma'ana yanzu idan kina magana irin su Dangote, irin su BUA, irin su Otedola, irin su Mike Adenuga, irin wannan Alhaja ɗin nan bayar biyan nan, irin su Dahiru Mangal da makamantansu, su ma sun ɗauko matakai domin yanzu in kika duba akwai wuraren da za ki samu hanya masu suka yi.
Haka ne. Haka ne.
Ban san ko kin fahimci ko a hanyar Kaduna nan za ki ga wani abu irin motocin BUA su suke ɗiban siminti da shauransu.
Akwai hanya sosai.
Wannan ya nuna cewar lokaci ya yi da sai mun dafa. Akwai wani mai kuɗi tajiri matashi a jihar Kano, dan siyasa ne, kila kin san shi, ya nemi gwamna, ya nemi sanata, Abdulsalam Abdulkarim Zaura, AA Zaura. Ai ya fitar da kuɗi da suka kai naira miliyan 1000, wato biliyan 1, domin ganin cewar an hana, an magance harkan shaye-shaye da harkan daba a birnin Kano. Domin me? Magani aka siyo, irin duk mutumin da ya ɗan ɗanɗana maganin zai amai, in ɗan shaye-shaye ne ya daina daga nan har abada. To mutumin da ya haka da ya yi, sai aka ce kila Dangote shine babba, sai ya zo ya yi wanda ya fi wannan. Ko kila aka ce BUA shi ma ya zo ya shiga, wannan ya zo ya shiga. A Adamawa idan an zo ana yi, kila a ce Ribadu ya yi, kila a ce Fintiri ya yi, sai a ce Bindo shi ma yana ciki, Baba Mai Mangwaro na nan, Atiku Abubakar na nan, Binani tana nan. Ga su nan yawanci, ko bai gane ba, wanda Allah ya hore musu za su iya kashe talauci cikin abin nan.
Haka ne.
Shi yasa musulunci da yake gani ba wasa ba ne. Ya ce ka ba da sadaka, ya ce ka ba da kyauta, sannan ya ce ka ce zakka.
Ka yi zakka.
Zakka ma ya zama dole ne. Idan ba za ka ba sai mu taru mu yaƙe ki mutar miki da zakka.
Wannan kan haka ne.
Domin me? Domin maganin talauci. Amma yanzu zakkan da ake fitarwa, idan ni ne na san mai kuɗi, idan ya ba da naira miliyan 10, sai a sa a embulan embulan ana ba da dubu goma goma.
10,000.
Ai ba a ce zakkan ba ta yi ba, amma da za a yi ta yadda take tsarin, ko bai gane ba, ai ana yin zakka ne don maganin talauci.
Ba a yi ta yadda addini ta ce ba. Sosai.
An fitar da miliyan 10, an raba ma mutum uku, kin ɗauka cewar za su koma gobe a ba su zakka?
Ina, gobe sai dai su yi wasu.
Kila su ma sai dai su ba da zakkan nan, musamman in Allah ya tsaya ma mutum. Wannan shine abin da mutane suka kasa ganewa. Ba zai yiwu ai kai dan fashi ne da makami, kai dan Boko Haram ne, ai kan ɗan ta'adda ne, kana da naira biliyan 1, makwabcinka 'ya'yansa ba sa zuwa makaranta, ba abinci a gidan waɗannan mutanen, sai dai su ji daɗi da ƙanshin abinci daga gidanka, su ba su ci abinci sau uku ba.
Ƙanshin abincin maƙota.
Wallahi tallahi ba na sa ran ke ma kin san matsayin haka, kuma kin san abin da manzo da ya tashi bayani akan makwabci, wallahi an ɗauka kafin ya tashi sai ya ce wannan makwabci na iya gadon makwabci.
Komai na iya faruwa. Haka ne.
To taimakekeniya tana da muhimmanci, kuma dole ne mutane sai sun koyi ƙoƙarin tura 'ya'yansu da sana'a.
Haƙƙin maƙwabtaka babba ne, eh. Koyon sana'a, dogaro da kai na hannu.
Ina da Na sana'a, skill. Idan ka ce kawai boko ne, to yanzu ka je ka karanta mass communication, ka zo sai ka same su mutum 100.
Ga su nan birjik da kwalayen suna zaune.
Sun kuna neman abin nan biyu. Kuma ana girman kai.
Suna jiran white collar job.
Sannan ana idan ka zo kana magana, ka je ka karanta sociology, to wa za ka koya ma social stratification kuma yanzu?
Gashi nan dai.
Malamin makarantar ma yanzu social in ka je suna nan da yawa.
Shi ma mafita yake nema, ga su nan.
Ba za ka samu ma wanda zai baka aikin malanta ba. Domin me? Ai yanzu malantan ta zama ɗan goma domin albashin suna da kyau. To irin abubuwan nan sai zamanto ka yadda za ka yi karatu ne domin ko sana'a za ka yi ya baka haske. Ai shi ilimi haske ne, ya baka dama domin ka abin da ya kamata. Shi kuma hakan kawai zai samu ne idan gwamnati kin san ba za ki iya ba kowa aiki ba. To tunda Haka ne, wayannan mutanen da suke ko primary ko secondary ko waye, a koya musu wasu 'yan abubuwa na sana'o'i.
Sosai.
Ba a zo ba yaro yana yin subject 16. Me zai yi da subject 16? A yanke abu kawai tun a primary school a yaro ya koyi abin da ya dosa. Akwai makarantun da idan kika je Turai haka suke.
Haka suke.
Irin kawai yawa mutum ya taso da trade and art ne kuke ce mishi ne, yana da wata ɗan sana'a da zai dogaro da kansa. To amma sai aka waye gari ba haka ba. Duk mutumin da ya gama boko yana jiran aikin gwamnati ne. Kuma ina son ki gane wannan cewa kila ke ban san ma ko kin fito gida ne da mata ɗaya ne ake da shi ko uku ba, kamar ni mata uku ne a gidan da na taso.
Yawa. Ce kaɗai.
Eh, yar gata ce. To amma sai ya zamanto ko da ki ita ce kaɗai, idan akwai maza, idan suka tashi yin aure, misali a ce gidan nan naku ne, to sai aka tashi yin aure, ya kamata ko ba komai da zai auren nan a ce yana da gida ko kuma ya dai fita gidan haya, amma ya fara tsarin da zai samu gidansa. To kin ga kina an ɗora rayuwa kan tubalin ci gaba ne. To amma in gidajenmu na ƙauye irin mata 10 ne a cikin gida, kowa ya haihu, kuma sai a ɗan buɗe a ce ga nan an ɗan tada ginin ɗaki ɗaya. Ya za a yi haka kuma ka sa ran za a ci gaba? Sai mun gane wannan tattalin domin mu gyara wa kanmu makoma. Amma idan ba haka ba, ina gaya miki ɗazu na yi wani addu'a ko Allah ya raba yaro da yari, ya raba doki da kaska. To in har wannan ba zai yiwu ba, to ƙarshen kalman guda ɗaya ce. Ita ce sai ki ga an yi faɗuwar butan ɗan tasha.
Subhanallah. To Allah ya raba mu da faɗuwar butan ɗan tasha. Ganin lokacin da aka yi ban shirin na hararen mu, shin wani shawara za ka ba ma gwamnati wajen ganin an ɗauki sabbin matakai da za su kawo irin sassauci a matsalolin tsaro na Najeriya da muke fuskanta?
To gwamnati ta san da cewar wakilanta ba sa wakiltanta yadda ya kamata wasu. Ban ce duka ba, dan kar in zama azalimi. Adalci na da muhimmanci. To wasu kuma wasan su suka fi yawa. Idan kai kaso sai su kai ma 80 in baki hankali ba, ko kusan 90. Yawa. Dalili kuwa shine an ba su, su ba su ba da ba. An shi Bahaushe shi yake cewa rijiya ta ba da guga ta hana. Irin mai nake ƙoƙari in ce, wallahi tallahi mutane na cikin wani yanayi wanda suke cikin madafan iko ba sa yin abin da suke abin nan. Haka aka yi ta gaya mana lokacin Buhari, ai ba a yi kaza, sai da aka gama sai ki ji mutum an kama shi da shi da ɗansa da matarsa. Wani abin kunya, abin takaici. Ba irin taimakon da ya kamata ku yi kun ki ku yi, kun je kun tara kuɗin daga nan har yawmal tanadi ba a san ranar da kuɗin za su kare ba. Kuma ke baki da wani mutunci a gaban mutane, an san ɓarawo ne kai. Mu kuma talakawa sai mun kashe kwaɗayin mu. Wallahi tallahi in kin je ƙauyuka da garuruwa, wai wayewa ranar zaɓe ga mutum ma ya soka ganye, wai shi for sale.
O soka ganye ma ake
a ranar zaɓe ba. Kuma sai ɗan Najeriya ya fito ya dage ya yi zaɓe, kuma kar ya ji tsoro, kan wani ya karya mai gwiwa. Ya fito ya yi rajista, yanzu ma ana rajista. Ya yi rajista, ya yi zaɓe, ya riƙe katinsa. Ai wannan katin shine nuclear bomb ɗinsa. Kin ga wannan katin shine makaman kare danginsa. Wannan katin shine AK-47 ɗinsa. AK takardan yanci kenan. Ya ranar yanci na nan zuwa. Idan mutane suka fito suka yi haka, sun taimaki kansu, sannan ita gwamnati su gane cewar Allah na tabbatar da shugabanci idan da adalci ko da kafirci. Amma ba zai tabbatar da shugabanci ba idan da zalunci ko da musulunci. Bi ma'ana idan ba su yi adalci ba, komin daɗin daɗewa sai sun gani a ƙwaryan cin abincinsu. Wannan ko ba haka muke so ba. Su yi adalci tun duniya tana ganin su, mu yi musu barka. A mutane na zaune, manzo an wuce da gawa, sai ya ce, aka ce mutumin kirki ne. Aka ce alhamdulillah, ya ce kala sadakata. Ya suka ƙara wani, a ce wannan mutumin banza ne. Aka ƙara, ya ce, suka ce ya Muhammad, wancan mun ce mutumin kirki ne, ka ce gaskiya ne, wannan ma ka ce gaskiya ne. Ya ce ku ne shaida.
Ku ne shaida.
Yawa, domin ku ne kuka san shi. To al'umma sai sun maka wannan irin hukuncin dukan shinkafan 'yan kura, matuƙar dai kai mutumin banza ne. Kuma ina son mutane su sani, kullum idan mutane wayewa suke, shugabannin Najeriya. Ku yi abin da ya kamata domin a zauna lafiya. Ba irin wannan policy din ba, yau an yi 633 system, wannan an yi 1934 system, yau kuma ana ce mana wani wai tube system. Wani irin turanci ne wannan? Kawai salon kila za a yi mana wakaci ka tashi a yi irin menene dankali, menene shiri, menene kasan dankali, irin babba akan ƙarami. Ita wannan shine magana. Abinda muke sa rai gwamnati, akwai abubuwa da yawa wanda in ka faɗe su duniya za ta gani kaman abin nan. Akwai sanatan da na gani yake cewa a shekara 3 da aka yi a gwamnatance babu implementation of budget.
Muna ma wannan lahirin ma'aikata da shugabancin gidan nan ta Tozali International godiya. Salamu alaikum.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan masu kallo da sauraro kun ji daɗin shirin namu. Haka zalika da fatan kiraye-kiraye da shawarwari da aka bayar za su isa ga kunnuwar da ta dace su isa, kuma a yi amfani da shi a lokacin da ya dace. Ganin lokacin da aka yi ban shirin yayi du da du, a nan zan ɗaga ma shirin aya. Kana in naɗe tabarman shirin, sai kuma wani makon idan mai duka ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin a kuma wani sabon maudu'i. Yanzu dai sai dai ce da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin, sai ni Basira Abdul Gabdo Tongo da na jagoranci shirin tare da babban baƙonmu Honorable Hassan Sardauna, wato mai fashin baƙi kan al'amuran siyasa da wanda suka danganci ƙasa, muke muku godiyan kallo da kuma sauraro. Bisalam.